Turƙashi! Rigimar Hassan Makeup da Sayyada ta ɗau zafi. Gentle Waziri ya zazzagi Faruk Abuja. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu muka hango wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Hassan Makeup. A halin yanzu fa rigimar ta ɗau zafi tun bayan da ya sako Sayyada Sadiya Haruna a gaba. Inda a halin yanzu fa Sayyada Sadiya Haruna har yanzu ta kasa fitowa ta mayar masa da martani. To amma a halin yanzu fa shi Hassan Makeup ya ce yanzu ma aka fara rigimar. Domin kuwa fa Sayyada Sadiya Haruna ba ta ga komai ba, yanzu aka fara rigima. To amma a halin yanzu fa hankalin mutane ya rabu gida biyu, inda wasu suke supporting ɗin ita Sayyada Sadiya Haruna, wasu kuma suke supporting ɗin Hassan Makeup. To amma a halin yanzu fa mun hangi wani faifan bidiyo na wata baiwar Allah 'yar masana'antar TikTok, inda ta fito take kira ga Hassan Makeup fa da shi fa ya dakatar da wannan rigima, domin kuwa fa an fi ƙarfin sa. To a halin yanzu zan sa muku faifan bidiyon a tare sai ku gane idan ku. Sannan za ku ga yadda Gentle Waziri ya yi kaca-kaca, ko kuma dai in ce ya zazzagi Faruk Abuja, shahararren ɗan gwagwarmaya a fannin siyasa da kuma yau al'amuran yau da kullum. Masu sauraron mu, ga fayafayen bidiyon sai ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarin TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗumi su. Mun gode.
Ko mata aure. Anti Rashida, wallahi ban ji wannan voice ba sai yanzu. Duk wacce ta tambaye ki da cewa eh mun koma da aure na da G Fresh, ni na baki dama ki tura ma ko Wannan magana ki tura mata.
Kun je ko? Kun ji maƙaryaciya ko ba arme ba ne ko?
Ko
Na ce kun Sadiya Haruna ba arme ba ne ko? Ba ni nace kawo suna na, sai na ci uwar Haruna. Na ce sai na ci uwar Haruna, sai na ji dalilin Haruna.
A ji a
Da yana uwar ki ciki ta aiki tsinanna da ke da tsinanna, uwar ta ki uwar ki tsinanna. Allah.
Abinci dai Sadiya, inda ma ni na rena class ɗin.
Wani class kuma?
Abinci dai da kike kawo Hassan Makeup, wai ashe ma kina masa bidiyo, wato ku rayuwanku ko call ko me kuke da mutum sai kun mai bidiyo. Abinci yanzu gashi nan, abincin da take kama Hassan Makeup yanzu da shi take so ta yi blackmailing ɗinka da shi take ta
Allah, wallahi Allah da banna ka zancan dalar wannan. Ni inda na ka zancan dalar wannan, wannan azumin da yake baki na, Allah sa ka isha ruwa lahiya. Wallahi wannan azumin da yake baki na, inda na ka zancan dala, Allah sa ka isha ruwa lahiya. Sai ki bani dala ta da cika sata da uku. Sai ki bani, nace dala ta da cika sata da uku. Ashe ku zaman da ake da ku ba na Allah annaba ne. Yanzu Sadiya, shinkawa da kika kamun ita za ki zo ki posta a pejin ki. Sadiya, ina capacity, ina ajin ki? Baki da aji, babu capacity. Ni inda na fita daga harkar ki tun daga ni ke ba mutum ne Allah annaba ce. Ki wada da wannan, ki zagi wannan, ki zagi wannan, mutane suna ce a raba da ke. Haba Sadiya, haba Sadiya, ina girman ki yake? Ina tsuhon ki yake? Nace ina tsuhon ki yake? Sadiya, dan kika min shinkashi da zaki zo ki posta ta idan duniya, ki zo ki dora na a pejin ki. Shinkawa nawa kuɗin ta yake? Dan ubanki a cikin da zaki dora, me yasa ciki da bidiyan kuɗin da na baki wanda kika posta? Ai duk wanda zai ga bidiyo, na tabbata dai ya gani lokacin da kika yi Hassan ya bani kuɗin Niger, na san kowa ya gani. Me yasa baki posta ta ba? To ni bana posta ba tunda bidiyon ni ma tana cin wayata, bana posta ba. Ni kin yi karin haka a guri na. Yan Sadiya, rayuwarki ko a haka za ta kasance, a haka za ta lalace rayuwarki. Allah tsini mana na Khadija iyanki. Allah sana na Khadija ta yi cikin shegi.
Hassan, dan girman Allah, dan girman Allah Hassan, kai unblocking ɗina. Dan girman Allah, jama'a ku taya ni sharing ɗin bidiyon nan, dan Allah ku tura Hassan. Hassan, ka taimaka kai unblocking ɗina. Ku min tagging ɗin Hassan. Hassan, ai ba ƙaramin asara ne ba a cikin wannan zamanin da ake ciki. In this, dan girman Allah Hassan, turancin ma ya ki zuwa Hassan. A wannan season ɗin, Hassan Makeup, kai blocking ɗina, ina cikin matsala, ina cikin hasara. Hasara ta tabbata a gare ni Hassan. Hassan, in durkusa. Dan Allah, dan Annabi Hassan, kai unblocking ɗina. Dan Allah, dan Annabi.
Kin tuba.
Ka yafe mu.
Kulun kulwa ce kika kafa bidiyon Hassan Makeup, kika masa bidiyo.
Yawwa.
Daɗi ba.
Yawwa.
Kin san a lokacin kulun kulwa ta ɓata wa Hassan To ita ma ya yafe mata.
Yawwa, ka yi haƙuri. Ka yafe wa kulun kulwa, ballantana ni da na shiga mata faɗa.
Sake shiga faɗansa.
Ba zan har abada, har abada Hassan, har abada, har abada. Dan Allah ka yafe mu.
Hassan Makeup ya buɗe ki.
Ka buɗe ni dan girman Allah.
Babbar asara ce a yanzu kana rayuwa babu Hassan Makeup.
Hassan Makeup, dan Allah ka buɗe ni. Dan Allah, dan
Alƙalan TikTok sai sun shiga
Dan Allah, shehun TikTok, ka je a mafarkin Hassan ka sa shi i buɗe ni, ka ba shi umarni.
Abu mai sauƙi, umarni kawai zai bayar.
Ka ba shi Shehu, ya shehu, dan Allah, dan Annabi, ya shehu, ka ba Hassan umarni.
umarni yake bayar. Kina da shehu?
Ka taimaka, ni ne nake da kai shehu, ina da shehu, ta yaya za a ce na wulaƙanta ka? Dan Allah ka ce Hassan Makeup ya buɗe.
Sakon ki ya je in dai shehu ya ji.
Dan Allah ina jira. Dan Allah Hassan Makeup, in ka buɗe ni ka ce ina masoyin Hassan Makeup. Masoyin Hassan Makeup, zan gaya muku gaskiya. Ku je ku samu fans ɗinsa, ku same shi, ku ce wannan faɗan an fi ƙarfinsa. Ya turo faɗan da aka fi ƙarfin shi a karo na farko, ya turo faɗan da aka fi ƙarfin shi. Uwan murdai ta fi shi kayan aiki. Hassan Makeup, ba za a shekara 5 ba ma ana faɗan nan, ballantana 10. Hassan Makeup, ba ka da kayan aiki. Tun yanzu ka hau live kana ta cece, kana ta wa'in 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 wa'in, ka zage zage kawai kake. Kuma ka je ka kawo mata free advert, kana ɗaukan kayan sana'arta kana cewa ba sa yi. Baka san wani anan zai samu ya gani ba. Eh, ba ka da wayo. Kai ne ka je ka zuga G-Fresh ya koma wurin Sadiya Haruna. Ka je ka ce ai Sadiya Haruna ta gaya maka cewa tana mugun son G-Fresh. Shi kuma cin da kanan gurin ya ji a to tana son shi, me yasa zai je ya dinga bulayi? Gaskiya baka da wayo, Hassan Makeup, baka da wayo. Matsala ta da kai, ka gane? Fada ba zai yi haka ba, fada ba zai yi haka ba, fada zai mutu da wuri.
No, let me even take his thesis so that I'll show my wife that this is the Farouk that talk.
Yi maganan ka.
You don't want to talk again.
Yi maganan ka. Kana ba shi haƙuri.
Tell him now. Kana magana, kai maganan da kake yi da shi.
You are apologizing.
You can't.
He's not talking now because he feels that I will be recorded. I don't have your time.
No, I'm going to adopt you even as my respected elder brother, sir. There is a lot on you, and God will bless you. Okay, I'm able.
Ko da yaushe ka nemi tsari wurin Ubangiji ya tsare ka da mace shaiɗaniyar mace irin Ladi Daniel. Ladi Daniel ba alkhairi ba ce cikin rayuwar kowane irin ɗan adam. Ladi Daniel ta yi sanadiyyar mutuwar mahaifiyarta. Ladi Daniel ta yi sanadiyyar mutuwar mahaifinta. Ladi Daniel yanzu ta yi sanadiyyar lalata rayuwar Faruk. Ladi Daniel ta so ta yi sanadiyyar lalata rayuwar General KC Uwa. Ladi Daniel yanzu ta lalata image ɗin yarinyarta. Yanzu wace yarinya ce za ta taso ta yi alfahari da walakantacciyar uwa irin Ladi Daniel? So Faruk, abinda nake so da kai, ka gode ma Allah, ka ƙara gode ma Allah da ya sa case ɗin nan ma irin KC Uwa ne, general ne irin KC Uwa, mai farar zuciya irinsa. Ba dan a ce KC Uwa yana da farar zuciya sosai ba, Faruk, da na rantse da Allah ire-iren mu ne. Din ni duk wanda ke neman rayuwata, na daɗe da faɗa social media nan, duk wanda zai ce ya nemi rayuwata, wallahi rayuwarsa zan nema, kashe ka kawai zan yi. Wanda zai yi damaging image ɗin general irin KC Uwa, general irin KC Uwa, to wallahi tallahi wannan kawai ya so ya yanka naman KC Uwa ne ya ci. Wallahi ni ne KC Uwa, ba zan biyo mata law ba, kawai zan sa yara na ne su harbe ka, su harbe iyayenka, su harbe yan uwanka, su harbe abokananka. Amma saboda mutumin kirki ne, yana da farar zuciya, ya biyo maka ta law har kake exchanging yawo. Ni a haba, ina wanda ya nemi rayuwa ta, rayuwarsa zan nema, kowaye ubansa wallahi. Duk wanda ya nemi, na daɗe da faɗa muku social media nan, shi yasa na fito na baka shawara tun da wuri. Wallahi ka gode ma Allah. Yanzu Ladi, don ubanki zaki bi Faruk ɗin gidan yari, sai ku je can ku ci gaba da soyayya ku da ke da Faruk. Walakantacciya. Wato idan Ubangiji ya jarabce ka da mace irin Ladi, irin Ladi, ka shiga uku ga rayuwa. Ita rayuwarta kawai ta ga kowa cikin musiba ne. Shi yasa haƙƙin mahaifiyarta ba zai taɓa barinta ta gama da duniya lahiya ba. Haƙƙin mahaifiyarki wallahi dole sai ya ta bibiyarki. Ba dai a Najeriya nan, ko ina kike, wallahi sai KC Uwa ya nemo ki don ubanki. Duk wadda za ta yadda a kira ka da ɗanki da nafin, a kira ka da azzalumi, a kira ka da kaza da kaza da kaza, wannan mace wallahi tana iya ba da kai a yanka ka. Saboda haka ba wani tausan da zaki ban Faruk. Faruk, ainihin sai dai in sha ruwa, sai dai in sha ruwa. Abinda na faɗa ne Ubangiji ya tabbatar. Shi yasa Gentle Waziri, Gentle Waziri, takalmin ƙarfe, eh, ba ma cika baki.
Don cika baki da kaga wanda ka san naman ka zai ci naman ka, ba sai an gaya maka ba. Saboda haka KC Uwa, Ubangiji Allah ya maka albarka. Almajiran da kake ciyarwa, mutanen da kake taimakawa wa rayuwa, kyakkyawar zuciyar nan da kake da, Ubangiji Allah ya maka albarka. Sannan kuma na gode ma abokina Aminu Jetan. Aminu Jetan, ina alfahari da kai a midiyan nan da ba ɗan iskan da ya isa ya taka Aminu Jetan ina raye kowa.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu wannan rikici na Sayyida Sadiya Haruna da kuma Hassan Makeup, inda a halin yanzu fa rigimar tasu ta ɗau zafi, inda a halin yanzu fa kowane ɓari ana ta rikici, inda Hassan Makeup sai zazzagi fa yake ta turo mata da shi, ko kuma dai in ce buhu-buhun wani inda yake ta turo mata da shi, sannan kuma da jan kunne. Sannan kun ga yanda Jantal Waziri ya zazzagi Faruk Abuja, inda a halin yanzu duk wanda bai san waye Faruk Abuja ba, shahararren ɗan gwagwarmayan siyasa ne, kuma shahararren ɗan gwagwarmaya a al'amuran yau da kullum, inda a halin yanzu ya shiga hannun Janar, inda aka hukunta shi, sannan kuma aka yi faifan bidiyo aka watsa shi a shafukan sada zumunta. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarun TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗumi-ɗumin su. Mun gode. A halin yanzu dai kar ku manta, har yanzu dai kuna tare da ni mai kawo muku labarai na yau da kullum. Inda a halin yanzu ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai. Mun gode.